Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Fam tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda ya ce, "Mami, ya kika gani? Kin hangi wata matsala tattare da zaman mu?" Tana sane ta yamutsa fuska cikin nuna halin ko in kula ta ce, "Anwar, yau fa na zo, gari bai waye ba." Ya fahimci abin da take nufi ya shafa ƙeya. A karo na biyu ta ce, "Ina son zan kwanta, ƙauyen naku akwai sanyi." Amal ya shiga ƙwala kira, da sauri ta fito sanye da hijabi. Ya dube ta da sha'awar ta fal a zuciyarsa. Ya ce, "Mami ce take son kwanciya, sai ki mata jagora ko?" A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ɗakin ta ta kai ta, ta fito mata da duk abin da ta san mami za ta iya buƙata. Ta yi mata sallama ta fito ta zauna falo tana kallo, shi kuma a can ɗakinsa cike da ɗoki ya kimtsa ko'ina. Ya feshe zanen gado da fulaluka da turare masu ƙamshi. Ya shiga ya watsa ruwa ya dawo, yana ta faman nishaɗi. Yau ce za ta zame masa rana mafi mahimmanci a rayuwarsa. Lokaci-lokaci yakan duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, farin cikinsa na son gushewa. Ba dai Amal ba za ta zo gare shi ba take nufi. Ya ja tsaki, yaushe Amal za ta fahimci yadda yake ji game da ita? Ya miƙe ya koma falon. Tana zaune ta ɗora kai jikin hannun kujera, gabansa na faɗuwa ya ƙarasa gare ta, ya ɗan rage tsayinsa. Ga mamakinsa bacci take yi. "Amal sarkin bacci," ya faɗi a ransa. Shin tashin ta zai yi ko kurum ya sunkuce ta? Ya zuba mata ido. Amal ba ƙaramin mai kyau bacci, komai nata babu makusa. Ya kai hannu yana shafa kuncinta, ko motsawa ba ta da alamari, gabansa na faɗuwa. Gaba ɗaya ya miƙe ya sunkuce ta kamar 'yar bebi. Ya nufi ɗaki ya ajiye ta. Ya kunna fitila mai haske ya zauna a gefenta. Fuskar ta kurum yake kallo, cike da tunani barkatai. Yana son Amal, yaya za a yi idan daɗi ɗinsa da sauran danginsa suka ji labarin aurensa? Tausayin kansa da na maminsa ya kama shi, tabbas akwai rigima jiƙaƙƙiya a kwance. Shi wannan ma baya ɗaga masa hankali kamar yadda Amal ta ƙi amsar soyayyarsa. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya gyara zamansa. "Amal, ke nake so, Ubangiji ya jarabce da soyayyarki, zan iya rayuwa da ke ko da ban ɗauke sadaki na akan ki ba. Buri na na ganni na rayu da ke guri ɗaya." Surutansa ne ya yi sanadin farkawarta, sai dai bata motsa ba. Ba zai taɓa gane cewar idon ta biyu ba, duk kalamansa sun raunana mata zuciya. Ita kam wace irin zuciya ce da ita da ta kasa amsar soyayyar mijinta mai tsananin ƙaunarta? Me yasa ta kasa baiwa mutumin da ita kanta da duniya suka amince shine babban masoyi a gare ta? Me yasa bai taɓa burge ta ba? A can ɓangarensa yatsansa ya ɗora. Ɗib ta ɗauke numfashinta tare da ƙanƙame jiki. Tsawon lokaci yana a haka. Zuciyarsa ce ke harbawa da sauri da sauri. Numfashinsa ya dinga fisga da sauri ya matsa gefe ya rumtsa ido gam. O Allah, ka ji ƙaina, Allah ka kawo min ɗauki. Wani abu mai shayar da mamaki, ya rasa me yasa yake jin tsoronta. Shi dai ya san jajirtaccen mutum ne wanda ya sa a ransa Ubangiji kawai yake tsoro. Kowa ya shaida shi akan jarumtarsa. Amma me yasa yarinya ƙarama take yi masa kwarjini? Ƙila za ta zama rabon Abbas ne. Zuciyarsa ta bashi amsar haka, zumbur ya miƙe ya shiga ɗaki ya kama ruwa haɗi da ɗaura alwala. Ya fito ya shimfiɗa darduma ya soma sallolin nafila. Yana idarwa ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, duk yawancin addu'arsa dai akan Amal ne. Ya miƙe ya kunna fitila, idanunsa suka gauraya da na juna. Ta kawar da kai, gaskiya ya shammace ta. Ya koma ya zauna a gefenta. "Amal, idan ba za ki damu ba, ina so zan sanar da ke muhimmancin wannan dare, wato daren Juma'a. Malamai sun yi ittifaƙin cewa wannan dare na ɗaya daga cikin dararen da ake kyautata zaton amsar addu'a a cikinsa. Don haka na umarce ki da ki je ki yi alwala." A wannan gaɓar ba za ta iya yi masa musu ba. Ta yunƙura ta nufi inda za ta kama ruwa ta ɗauro alwala ta idar da sallah, tana zaune ta rasa me za ta roƙa.
Don ita idan akwai abin da take son Ubangiji ya yi mata, bai wuce ta ce da mata da Abbas ba. Bai wuce ta ce su rayu da shi ba. Kuma yanzu tana jin nauyin Ubangijinta akan ta roƙe shi hakan, alhalin akwai igiyar auren wani a kanta. Wani abu ya tsaya mata a maƙogwaro, kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata, da sauri ya sauko ƙasa gurinta yana tambayar ta, "Menene? Ni ne ko? To ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Babu wani abu da zan yi miki. Kin ga, kada mami na ta ji ki, don Allah." Ya shiga zargin ƙila babu mamaki ta gano lagonsa. "Taso ki kwanciyarki, ni zan koma falo na kwana akan kujera. Amma da asuba zan dawo, kada mami ta tashi ta ganni, kin amince?" Ya je ya sunkuci filo da bargo ya nufi hanyar fita. Wani irin tausayinsa ya kama ta. Ya za a yi ta koyi son sa? Ta miƙe a sukwane ta riƙe shi ta baya, da sauri ya juyo suka fuskanci juna. "Kin amince na kwana tare da ke?" A hankali ta kaɗa kai. Alamar i ta amince. Haka suka zo suka kwanta, sai dai a can ƙarƙashin zuciyar Amal tana ayyana ina ma da Abbas suke wannan rayuwar. Ya yi matuƙar mamakin yadda ya riske ta. Da ba don akan idonsa komai ya faru da ita ba, zai iya cewa sharri aka yi mata. Ko kaɗan ba ta da bambanci da wacce bata taɓa aure ba. Tabbas shi yasa 'yan magana ke cewa mata suna suka tara. Bayan ya yi sallar nafila, tukunna ya koma ya kwanta. Ita kam ruwan ƙwalla sai tsinkowa suke a idanunta, ji take yi a ranta tamkar ta ci amanar Abbas. Aiko mutuminka tuni bacci awon gaba da shi. Ya batta da raɗaɗin zuciya, ta ɗan dube shi ta ga fuskar nan wasai. Ta ja tsaki cikin tsanar kanta. Sai da aka soma kiraye-kirayen sallah tukunna bacci ya soma kawo masa farmaki. Bayan ya yi sallar asuba ya nufi kicin, cikin sanda ya shirya musu abin karin kumallo, ya dawo falo ya jera su a dining table. Bai wani ɗan sha wahala ba saboda ya riga da ya saba. Ya koma ɗaki, har lokacin baccinta take yi. Ya zauna a gefenta, gaba ɗaya idanunsa a kanta, a can ƙarƙashin zuciyarsa ƙara miƙa godiyarsa yake ga Ubangiji da ya sa Amal ta zamo mallakinsa. Amal ta fi sauran mata, ta bambanta. Amal ni'ima ce a rayuwarsa. Motsin fitowar Mami ya sanya ya tada ta, sannan ya miƙe ya nufi hanyar falon. "Mami, sannu da baƙunta," ya faɗi yana murmushi. Ya durƙusa ya gaida ta, ta amsa fuska a saki. A can cikin zuciyarta tausayinsa take ji, Anwar yaro ɗan gata gaba da baya, kuma ɗan dangi, ga yadda ya ƙasƙantar da kai ya mai da kansa ba komai ba akan soyayya. Ubangiji kenan, Allah ya raba mu da irin wannan kurmar soyayyar wadda ke makantar da ɗan adam. "Mami, ya aka yi? Na ji kin yi shiru." Ya katse mata tunani da faɗin haka. Ta ce, "Babu komai, ina Amal ɗin kuma?" Ya ɗan dabirce, a dama ba ta jin daɗi ne. "O ayya, me ke damunta?" "Kada ki damu, ɗan zazzaɓi ne. Ita ce ma ta haɗa kayan karin kumallon, komawa ta dai." "To Allah ya sawwaƙe," ya ce amin. Ta zuba masa abincin suka soma ci, yana tauna yana satar kallonta. Suka haɗa ido ya yi murmushi, "Mami, ya kika ji girkin 'yar lelanmu?" Ta yamutsa fuska cikin sigar wasa ta ce, "Abincin ya cika ɗaci." Gaba ɗaya suka sa dariya. "Mami, ɗaci fa kika ce?" "Ya mana, kai baka ji ba ne?" Haka je ta kwasarsa tana jin daɗin yadda yake cikin farin ciki ta miƙe. "To bari na ɗan zagaya ƙauyen naku na motsa jiki. Mami, bari na watsa ruwa mu tafi." "Lala lala, bana buƙatar rakiyarka. Mami, kada ki ɓata fa." Ta ce, "Idan na ɓata ba sai ka nemo ni ba." Ta sanya hijabi ya rufa mata baya har ƙofar gida yana tsokana. Zuwan Mami a gidan ya janyo musu shaƙuwa, har sukan zauna su yi hira. Hakan ne yasa baya son ya ji tana maganar za ta koma. Duk lokacin da ta yi maganar komawa, gaba ɗaya sai ya narke mata da shagwaɓa. Gani yake yi idan ta tafi za su iya dawowa gidan jiya da Amal. Ta kai yanzu Amal ce ke shiga kicin ta shirya musu girki. Haka zai faki idon Mami ya faɗa kicin ɗin don taimaka mata. Tare za su yi girkin yana janta da hira. Yau kwananta 10 cas inda ta ƙeƙashe ƙasa akan lalle yau za ta koma gida. Ya yi lallashi, ya yi magiyar, amma firtaƙi. Ƙarshe ma sai da ta bari suna ɗaki ta lallaɓa ta silale a gidan. Yana can ɗaki kwance da Amal manne a jikinsa tana faman zuba masa shagwaɓa, wai kan tana ciwo.
Duk ya wani susuce yana jin kamar ya cire ciwon ya dawo da shi kansa, yana ɗan jijjiga ta kamar 'yar bebi da alamun ya manta rigimarsa da mami. Bai tashi tunawa da ita ba sai da aka kira sallar azahar ya fito a sukwane cikin kiran mami turus yayi lokacin da ya shiga masaukinta babu komai nata. Da sauri ya koma gurin Amal yana shaida mata, ita kanta ta ruɗe. Ya ɗauki makullin mota. "Ina zuwa," ya ce ya shige mota ya bata wuta, gudu yake tamkar zai tashi sama. A tsakar gida ya ganta zaune da alama ta daɗe da isa, ya sauke ajiyar zuciya. Zubewa ya a gabanta yana faman haki, ta ɗora hannu a kansa. "Mami, me yasa kika tsorata ni haka? Wallahi da yanzu kin rasa ni. Motoci bila adadin sun auna ni a hanya, ikon Allah ne kawai ya kawo ni gida lafiya." Dariya ta ɗan yi masa, "To ai maganin ka na yi. To amma baki ga yadda na firgice ba? Idan kina yin haka wata rana komai zai iya faruwa." "To na fahimci ka, ka yi haƙuri." Ya kaɗa kai ya nufi firij. Ruwan sanyi ya ɗauko ya kafa kai ya sha. Sannan ya nufi bakin rariya da ragowar ya kwara a kansa, ya koma doguwar kujera ya miƙe yana faman mai da numfashi. Sai ƙarfe 4 ya shiga gurin kaka, sun ɗan taɓa hira, ya mata alheri mai yawa, ƙarfe 5 ya kama hanyar ƙauyensu. Duk abin da take yi bata fasa ba. Ya tarar da kayan abincinsa a kan tebur, kai tsaye ya shige bathroom ya watsa ruwa. Ya sauke farali, sannan ya koma falo ya zuba abinci yana ci, amma hankalinsa na gare ta har ya gama babu alamar fitowarta. Ya yi niyyar shiga ɗakin nata sai dai ya fasa, yana son ganin gudun ruwanta. Ɗakinsa ya koma, bacci ya ƙaurace wa idanunsa, ya ja tsaki babu adadi. Sabo turken wawa, ba ta taɓa jin son Anwar daidai da sakan ɗaya a ranta ba, sai dai kawai ta ji tausayinsa. Sai gashi wani abin mamaki, rashinsa a tare da ita na wahalar da ita. Duk yadda ta kai ga juriya hakan ya faskara. Haka dai ta juye-juye a gado babu alamar bacci, musamman idan ta tuno yadda yake lelanta, yake binta. Zumbur ta miƙe, ba za ta iya ba, ta saba da shi. Ficewa ta ta nufi ƙofar ɗakinsa, sai dai ta kasa kutsa kai, kunya take ji. Ƙamshin turarenta ya shaƙa, ya san tana dab da ɗakin, ya miƙe ya yi waje, saura kaɗan ya bangaje ta. Ta saurin kaucewa, "Kaina ne ke ciwo," ta faɗi cikin borin kunya. "Ya salam, kai kuma." Ya riƙo ta suka shiga ciki. Ya zaunar da ita a gado, ya ɗauko mata magani ya bata. Yana faman jera mata sannu da alamar jin bacci a tattare da ita. "Kwanta ki huta ko?" Kamar umarninsa take jira, ya ɗan koma nesa da ita kurum yana kallon ta, yana kallo tana faman tauna leɓe. "Amal, har yanzu kan ne? Zan iya kama miki?" Ta kaɗa kai, ya dawo kusa da ita. Ya daɗe yana yi mata addu'a a saman kan yana yi mata sannu. Abin da bai sani ba, tuni bacci ya yi awon gaba da ita. Ya kaɗa kai yana murmushi. Ya ɗauko bargo ya rufe su. Bayan wata 3, idan ka dubi Anwar gaba ɗaya ya sauya, ya yi ƙiba, ya ƙara kyau da fari. Hakan ya samo nasaba ne ga kwanciyar hankalin da ya samu, ta yadda a yanzu Amal ta sadu da ta miƙa wuya. Har za ka ga suna hira da dariya ko da yaushe yana tare da ita. Ga wani abu da ya saba mata da shi na zama kusa da ita a ko da yaushe, har ba ta jin daɗi idan bata ji shi a kusa da ita ba. Ko da a ce zaune suke suna kallo, to sai dai ka tsince ta a kusa da shi, hakan ma ba zai batta haka ba, sai ya dinga aika mata da saƙonni masu shiga rai. Duk abin da kuma ta nuna tana ra'ayi zai yi mata shi, idan ko ya san abu zai ɓata mata rai ba zai sakaci da abin ba. Ga wani irin shagwaɓa ta da yake yi. Idan ta yi bacci a jikinsa ƙwaƙƙwaran motsi bai sanyi don gudun kada ya katse mata bacci. Ta ɓangaren Amal, idan ta zauna takan dinga tuhumar kanta ta yadda aka yi har kawo wannan lokacin ta kasa jinsa a cikin ranta. Har a wannan lokacin ƙoƙarin yakici Abbas take yi, amma hakan ya gagara. Tana ji a ranta cewar wata rana za ta koma gare shi. Tabbas yanzu ta fahimci cewar so daban, shaƙuwa daban. Haka tausayin Anwar da shaƙuwa ne kawai ke taka rawar gani a zamantakewarsu. Son da Anwar ke nuna mata ya sa take matuƙar tausayinsa, kuma ga wani abu da take yaudarar kanta da shi, ko in ce ta sanya shi a ranta. Tana ganin cewa ƙaunar da take tsakanin Anwar da Abbas zai sa wata rana idan ya dawo Anwar ya iya sadaukar da soyayyarsa ga amininsa. Hakan ne ke taka rawar gani a rayuwar aurensu, wanda hakan ya haddasa kwanciyar hankalinta. Har gashi ta murmure ta yi 'yar ƙiba abinta. Ga wani irin fari da ta ƙara, duk wata halitta da ke jikinta ta ƙara bayyana.
Shi kansa Anwar ya yarda cewar komai ya zamo labari, don haka kullum yake ƙara ƙaimi wurin toshe duk wata kafa da zai iya dawo da tunanin Abbas a zuciyarta. Kwance take a jikinsa, yana tsokanar tana yi mata raɗa a kunne. Tana faman murmushi, hakan ya fi komai faranta masa rai. Ba shi da burin da ya wuce ya ga ya sanya ta nishaɗi, idan ko ya ga haka sai ka ga ya ƙara ƙaimi, kai ka ce zararre ne. Yau kam shaida mata yake yi yadda take da kyau, yadda ta yi wa duk wata mace fintinkau. Ta ɗago kai ta ƙage shi da idanunta waɗanda suka sauya yanayi, ya yi bala'in bata hankalinsa. Ya sani duk lokacin da ta yi masa irin wannan duban to akwai abin da take buƙata. Ya ɗaga mata giraya dai cikin wani salo wanda ita kanta bata san tana yi ba. Kaka ta tafi da fushina, duk lokacin da na tuna hakan nakan dinga jin babu daɗi. Ya murmushi cikin shafa lallausan gashin kanta. Kina buƙatar ki je kenan ko? Ta kanna ido ɗaya haɗi da faɗin. Tabbas. Ya ce, to zan so a ce kin bar zuwan nan sai ranar Lahadi saboda gobe bana gari. Ta yi raurau da ido za ta yi kuka. Ok, ya isa haka nan. Idan na ce za ki je shi kenan? Ta ce ya ce, to Allah ya nuna mana goben lafiya sai ki je. Bari in je masallaci, ina zuwa. Ya miƙe yana mai faɗi mata, I love you. Tun da ya dawo daga masallaci ya zauna a ƙofar gida, ya rasa abin da ke masa daɗi, gabansa ke faman dukan uku uku. Sai bayan sallar magariba ya shiga gidan. Tana zaune a tsakar gida, daga ita sai wata rigar shan iska. Sun yi matuƙar dacewa da jikinta. Da sauri ta miƙe tsaye. Ya ce, Amal, na rasa irin son da nake miki. In na rasa ki mutuwa zan yi, don Allah ki bani matsugunni a zuciyarki ko da ƙanƙani ne. Ki so ni, ke ce rayuwata, farin ciki na kuma, ke ce kuma ƙaddara ta, kada ki guje ni. Ta ɗan dube shi, murya a can ciki ta ce, wa ya ce maka ni ba kai ne rayuwata ba, Anwar? Saboda na ce da kai za ni gurin kaka shine duk ka shiga damuwa haka? To na fasa, ka yi haƙuri, ba za ni ba. No, ba haka ba ne. Kurum dai na tsinci zuciyata da jikina cikin wani yanayi. Ina tattare da tsoro, ban san me yasa ba. Ina jin wani abu a jikina marar daɗi. Ina tsoro, ina ji kamar zan rasa ki. Gaba ɗaya ya gama raunana mata zuciya. Anwar ya san ta kan mace, ya san yadda zai sanya tausayinsa a ran Amal. Dole ta bashi kulawa a wannan gabar. Ta shafa sajensa cikin tausasshiyar murya ta ce, na ce da jikin naka da zuciyarka su daina shakka, ni da kai mutuka raba. Kurum ya kafe ta da ido, bai taɓa jin makamancin wannan furucin a bakinta ba. Yau ne rana ta farko da ta nuna damuwarta akan damuwarsa.